Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai ya zama baki ɗaya kulawar Hashim Aliyu Hashim Yero ya dawo hannun Dr. Hayat. Tun baya son fitowa har ya fara fitowa waje. Ƙarshe ya maida shi gidan Madiba da zama domin zai fi sakewa da tsoffin. Kuma su ma sun san lalurar shi a yadda yake ba su labarin Ruman da yadda yake ƙaunarta. Ya sa shi shi ma ya shiga mishi addu'o'i ko za a dace ya tuna da asalin shi domin yana cikin ƙaddarar rayuwa. Bayan sati 2 na ji sauƙi kamar ba ni ba. Alaƙata da Mujaddadi ta yi nisa sosai. Ban san ya aka yi na ba shi labarin halin da nake ciki ba. Amma ya ce min zai yi tafiya na kwana 2 zai dawo. Da wuri na tashi ina son zuwa asibitin kasancewar yau Asabar kuma 'yan uwanmu suna zuwa. Haka ni da Anty Binta muka gama komi sannan muka fito Shahid da Mama suna jira. Ruman, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? In ji Shahid. Allah ya taro ka, amin ya Allah. Muka saka dariya sannan muka nufi asibitin. Mun sami 'yan uwa duk sun zo har da Yaduko Salamatu. 'Yar duniya, dole ki ajiye ƙiba sai ka ce ana hura ki. To waye ya sani lafiyayyiyar mace idan ta samu namiji ai sai son barka. Ban ɗago kai na kalle su ba balle na ji a raina da ni suke. Abu ɗaya suka faɗa na kuma ba su amsar da suka yi tsuru-tsuru. Yaushe za ki yi aure? Ranar da aka gaya muku za ku mutu ranar zan yi aure. Shiru suka yi babu wanda ya iya bani amsa sai Yaduko Salamatu. Idan ba mu mutu ba ai za ki tabbata ba ki yi aure ba. Shi ya sa kike rufe mutuwar auren kika rufe mutuwar auren Falisat da ta zauna a gidan Muna ko? Alhamdulillah. Ban yi ba amma Allah ya ba wa innata masu share mata hawaye. Ki ji da ciwon da kishiyar Falisat ta liƙa mata tunda ana bin gidan malamai domin ta yi lafiya ta koma wurin Anno. Daga haka na miƙe zan bar wurin Anty Binta ta kai hannunta za ta taɓa ni na ce mata kar ki taɓa ni kina da shigar ciki. Raina a ɓace yake zan iya ture ki ki rasa cikin jikinki. Da sauri ta maida hannunta suna bi na da kallo. Kina da ciki da gaske? Ba ta da shi ƙarya ne babu komai ma. Babu komai ma ta faɗa da ƙarfi. Juyawa ne na bar su a falon. Kallon Anty Binta suka yi yadda ta koma kalar tausayi ga ƙoshi ga kwanan yunwa. A waje muka haɗu da shi ƙwalla ne ya cika min ido. Nuna min motar shi na shiga, shiga ne tare da fashewa da kuka. Na kifa kaina a kan gwiwata. Sorry, ki tafi ki tsinko gashin antin domin kuwa akwai mayu a cikin tafiyarsu. Idan kika sake ta rasa cikin jikinta ba za ta taɓa mantawa da ke ba. Da sauri na fita tare da nufar cikin falon ina shiga na ce mata zo nan. Muka fita da ita sannan na tura hannuna a cikin hijabinta. Na tura har cikin ɗankwalina. Har cikin ɗankwalinta na tsigo gashi ina murmushin jin daɗi na ce mata congratulations momin baby amma yi haƙuri kar ki yarda akwai cikin domin akwai matsala. Na juya da sauri na fita ban gan shi ba kamar zan yi hauka. Haka na bar asibitin don ba zan zauna ba. Na dawo gida ina sauka a napep na hango shi. Ƙwalla ne ya zubo min na taka har gaban shi. Cikin shashsheƙar kuka na riƙo hannun shi tare da ɗaura fuskata. Na fashe da kuka ina faɗin ina son ka. Da gaske ina son ka. Janye hannun shi ya tare da takawa gabana, a'a Ruman, ba za ki iya ɗaukar kasadar da nake ba. Za ki rabu da ni. Cikin rashin sanin madafa na kuma isa gaban shi. Ba ni da wanda ya fahimce ni. Babu wanda ya gane halin da nake ciki. Ƙaryata ni suke yi yau na ga ciki a jikin matar Baffa. Kuma da na fito ka ce na koma na ciro gashinta. Na hango wani abu a jikin matar babana. Na hango mutuwar auren Falisat kai ne kawai ka yarda da ni. Me yasa zan yi wasa da damar da na samu? Cikin matuƙar damuwa ya kalle ni sannan ya ce min duniyarmu sun bambanta. Ƙaddararmu ɗaya ce. Ina son ki. Ki yi min alƙawarin za ki tsaya a bayana. Riƙe hannuna na yi gam tare da ƙura mishi ido na ce, na yi maka alƙawari da Allah ba zan taɓa juya maka baya ba. Amma akwai abin da yake faruwa da ni. Da zarar na samu wanda nake so, takowa ya yi gabana ko ƙuda.
Sai na so ya cutar da ke zai cutar da ke. Ki kwanta ki yi bacci, amma kar ki manta alƙawarinmu. Kar wani abu ya dawo ya juyar da ƙaddarar mu baya. Gyaɗa kai ne tare da riƙe hannuna ina jin hawaye na kuma tuttulo min. Insha Allahu duk rintsi duk wuya ina tare da kai. A hankali ya buɗe min hannun shi na shiga cikin ƙirjin shi yana bubbuga bayana. Ina ƙaunar ki ni ma haka. Ki yi min alƙawarin za ki rayu da ni. Insha Allahu na maka alƙawarin zama da kai da daɗi ko babu daɗi. Ni kuma zan baki mamaki domin babu wanda ya isa ya raba ni da ke. Haka ya janye ni sannan ya min sallama ya tafi. Tun daga lokacin ban kuma samun matsala da komi ba. Hasali ma na daina mafarkin da nake. Matar nan ta daina zuwar min. Sai barci nake cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Na yi kyau, na ƙara ƙiba, fatata ta yi mugun haske, duk wanda ya kalle ni sai ya fahimci nutsuwa ta zo min. Tsakanina da Mujaddadi wata mahaukaciyar soyayya ce muke kamar zan zauce. Har a wurin aikina kowa ya san na faɗa soyayya na fitar hankali. Ba dare ba rana, saƙon dare daban saƙon rana daban. Ga shi idan ya zo gidan yakan ɓata lokaci kafin ya tafi. Don haka ranar da Shahid ya gaji da shegen hirar da baya ƙarewa ya fito ya yi mana sallama. "Adda Ruman, ki shiga cikin gidan." Ya faɗa min tare da miƙa wa Mujaddadi hannu. Ƙin miƙa mishi hannu ya tare da tsare juna da idanu. "Malam, ina son ka fahimci wani abu a matsayinka na mutumin kirki. Bai dace kana zuwa kana ɓata wa yarinya lokaci ba. Sannan idan har da gaske kake to ka fito, idan kuma baka shirya ba to kar na kuma ganin ƙafarka a ƙofar gidan nan. Idan na ƙi fa?" Ya tambayi Shahid a gadarance. "Tabbas zan gaya wa mai faɗin mu kar na kuma ganin ka a cikin gidan nan." Ya faɗa shi ma da ɗanyen kai. "Zan fita, ba zan kuma dawowa ba, amma ka sani ba a bi na bashin da ya rage a kaina da na biya da na biya da yadda ba za ka iya ƙwacewa ba, sai dai ina ƙaunarta kuma na san ka yi hakan ne don kare mutuncinta, da na baka mamaki." Bai kula shi ba ya shige tare da rufe gidan. Bayan na yi wanka tare da alwala na yi sallah na kwanta, ban jima ba na kwanta. Kamar mafarki haka nake jin yanayin. Don haka na shiga ambaton Allah har barci ya ɗauke ni. "Mujaddadi, lafiya kake huci? Baka tafi ba ne?" Duk lokaci guda na wurga mishi tambayoyin da suke bakina. "Ƙaninki nan ne ya min rashin kunya. Ba don ina son ki ba, wallahi sai na ba shi mamaki. Ka yi haƙuri, zan mishi magana. Ai kai ba sa'an shi ba ne, don Allah ka yi haƙuri ka ji? Insha Allahu irin hakan ba zai kuma faruwa ba." Na faɗa tare da rarrashinsa, riƙe ni ya tare da cewa sai kin sumbace ni. Juyawa ne na ga babu kowa kawai sai na sumbace shi, rungume ni ya tare da cewa zan yi tafiya na tsawon wata guda. An turo min Amina ba ta da lafiya, zan je na duba ta. Ki taya ni riƙe amanar kaina. Ayya, Ubangiji ya ba ta lafiya, ka gaishe ta. Sannan zan riƙe maka amanar da ka bani. A hankali ya saka hannun shi cikin aljihun shi ya cire wani zobe ya saka min a hannuna. Sannan ya ce min ki kula da baƙon lamarin da zai zo miki. Ba haka kawai ake amsar kowa ba. Kar ki manta ki ajiye min zuciyarki. Tana da mai iko da ita. Gyaɗa kai ne sannan na ce mishi insha Allahu. Rungume ni ya tare da sauke min sumbata a goshi sannan ya ce min ki kular min da kanki. Sallama muka yi ya tafiyar shi, ni kuma na ci gaba da barci na. Washe gari da na tashi ban lura da zoben ba. Na yi ta hidimata sai da na zo zan tafi asibiti na kalli Anty Binta da take kwance a falon. "Anty, ya dai?" "Babu. Ki daure domin za ki iya samun masu bibiyar ki, don har hakan ta faru cikin jikinki zai zube." Tashi ta yi tana kallon ta sannan ta ce min da gaske ina da cikin ne? Akwai da gaske akwai, sai dai ki ɓoye domin za a iya rasa shi. Jin hakan ya sa ta yin shiru tana kallo na. Ba kya aikin bokanci balle na ce ke ɗin bokanya ce, amma bakinki yana sakin magana da yawa. Tashi ne zan bar falon na ji na riƙe abu. Ina dubawa da mamaki na ga zobe ne mai kyau kuma ya dace da hannuna. Sai a lokacin abin da ya faru ya dawo min. Kamar a mafarki kamar a zahiri. Kawai sai na ajiye shi a zahiri ne domin ai muna cikin magana ya gaya min zai bani kyauta, sai ga Shahid. Ina cikin wannan yanayin Shahid ya fito. Kallon shi ne na ga fuskar shi a kumbure. Ban yi mamaki ba sai dai na ce mishi ba na son rashin mutunci, akan me za ka gaya wa Mujaddadi baƙar magana? Tsaki ya domin baya jin daɗin jikin shi. Ki rabu da ni. Ki rabu da shi. Ba na jin mutumin kirki ne, idan ƙanwar shi aka kuma tsarewa da hira har 10 zai ji daɗi ne? Adda, ke ba yarinya ba ce balle a ce da ƙuruciya a kanki. Idan da yau kin yi aure da tun lokacin can babbar ‘yarki ko ɗanki zai kai shekara 10. Amma kin zauna kina abu kamar wata adult. Ko su ba za su yi abin da kike ba.
Kai ya waye, an daina wannan yanayin don Allah. Domin mutuncinki da na gidanki, ki rage hirar dare. Wallahi maganar shi ta yi tasiri a raina, amma kuma yadda nake jin Mujaddadi ba zan iya haƙuri ba. Don haka na tsaya cikin masifa na gaya mishi magana tare da mishi gargaɗi ya fita hanyar Mujaddadi. Ƙarshe sai da mama ta shiga maganar ta mishi faɗa sannan ya haƙura, ba wai don ya ji ba. A cikin kwanakin Fanan ta zo mana wuni kamar ba za mu rabu ba. Na haɗa mata kayan mata da na saya na aure na duk ta bata, ta yi ta murna har tana nuna wa mama. Murmushi kawai ta yi da za ta tafi na ciro mata wasu rigunan bacci na ajiye mata, sai ga ta har da kuka. Ina son Fanan domin bayan ƙannena sai ita, saboda duk abin da zan yi babu mai saurin ba da shaida a kaina sama da ita. Tana son mai kyau, zuciya tana son mai kyautata mata, tana ƙin mai ƙuntata mata. Shi yasa ko ƙannena ba na jin na ba su sai ita. Haka muka tafi asibiti da ita, Alhaji Babba ya fara zagi na. Zama ta ta ce mishi. Alhaji Babba kenan. Kai kana fama da ciwo, kai da za ka yi ƙoƙarin komawa ga mahaliccinka. Babu haƙƙin kowa a kanka kake kwasar haƙƙin Adda Roman. Ka taɓa zama da ita ko da ta awa ɗaya ne ka tambaye ta ya take ji da rashin auren nan? Ko ka taɓa cewa Abba ya saki matar shi don ba ta haihuwa? Za ka iya ba wa Anty Binta haihuwa? Za ka iya dawo da Hamma Babangida? Za ka iya dawo da wanda ya mutu? Kallon shi ta yi few second kafin ta ci gaba da cewa, matuƙar ba za ka iya yin hakan ba, me yasa kake tozarta ta a gabanmu? Ka taɓa jin yadda iyayenta suke ji? Ke Fatima, zo ki fita. Baffacin da ya daka mata tsawa ɗaga mishi hannu ya yi, ya bar ta ta faɗi abin da yake bakinta. Da alamar ya fara saukowa ne. Cikin shashshekar kuka ta ce, ko sau ɗaya ka taɓa tambayar Inna ya take ji? Kar ka manta zuciyar namiji da mace ba ɗaya ba ne. Me yasa baka taɓa tambayar yadda Inna take ji ba? Ka san yadda zuciyarta yake kumbura akan babbar 'yarta? Duk yaranka tsoronka suke ji, har jikokinka dukkaninmu tsoronka muke ji. Ta ya uba zai haƙurar da 'yarshi saboda kai? Amma da za ka ɗaga mata ƙafa, ta ya uwa za ta sadaukar da 'yarta ba za ka ɗaga mata ƙafa ba? Alhaji Babba, na tuna maka girman abin da kai. Ka raba iyaye da 'yarsu, ita ce babba amma ka hana ta hanyar da za ta ga iyayenta. Ka saka ta tana jin muzanci a cikin 'yan uwan baki ɗaya. Ka saka kowa ya ƙyamace ta duk saboda abin da kake ganin ta ɓata muku sunan zuri'a ko? Idan har haka ne gaskiya babu adalci a cikin wannan zuri'ar domin an kashe rayuwar wasu. Ƙarfi da yaji ta kai Inna bata isa shiga cikin dangi ba. Ka tuna akwai ranar da za mu haɗu a gaban Allah. Za mu haɗu a gaban kotun ƙoli, kotun da babu lauya. Yara dubu nawa ne suka kasance a cikin wannan yanayin, amma babu wanda ya ƙyamace su sai kai. Ita ce mace tal a cikin gidanka. Kowa ya gaya mata abin da ya fito bakin shi yake. Idan ka mutu babu haƙƙin kowa kake tunani a kanka, to akwai haƙƙin rana zumunci da raba zumunci da kai. Ka raba zumunci, kowa ya san Bafulatani da zumunci. Daga nan har Kamaru zai tafi da ƙafa domin zumuntar shi, amma kai ka raba su da 'yarsu. Alhaji Babba, ka yi haƙuri, na zaƙe da yawa. Daga haka ta fice daga cikin ɗakin tana kuka tare da nufar inda za ta same ni. Da fatan baki mishi wani magana mara daɗi ba balle ya kuma tsana ta. Share ƙwalla ta sannan ta ce min, Adda Ruman, me yasa ba kya saka damuwa a ranki? Dariya ne domin tambayar ya bani dariya. To akan me zan damu? Kawai na bar hakan a matsayin jarabta ce, Allah zai kawo ƙarshen komai insha Allah. Riƙe hannunta na ina kuma jin ƙaunarta a raina sama da komi. Rungume juna muka yi, ina kuka tana kuka. Haka muka dawo gida domin mijinta zai zo ɗaukar ta. Bayan fitar ta yayi shiru kamar babu shi a cikin ɗakin. Tabbas ta yi gaskiya da ta faɗa mishi gaskiya, sai dai bai taɓa yarda da cewa yana kuskure ba sai yau. Yau an wanke mishi idanun shi domin ya farka daga baccin da yake yi. Bai taɓa sanin haka ya yi birgima cikin aikata son ranshi ba sai yau. Yanzun da Fanan ta farkar da shi, in dai haka shi ake kira horo, to ya so kanshi da yawa domin ya amfani da jahilci ya jahilce ta. Ya nuna kamar ita ta janyo wa kanta masifar da take ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.